Wata sabuwa, wata sabuwa daga hukumar Iraq. Ka Iraq wa kwashewa za ta yi da su da Amerika. Risala kai tsaye zuwa Amerika ke yinta. Wai wannan ƙa'ida, alƙa'ida, ƙa'idan nan, babbar baraka ko kuma babbar safara ta Amerika wadda ke Iraki da wannan sojojin da aka aje da wani wane ne, ya ce kawai insha Allah kwashewa za ta yi, kawai kwashewa za su dukkan su tarhil in su za su kawai mai su kwashe su, sai sun raya wannan safara, duk wata safara da wata baraka baraka da ke da ta Amerika da sojojin da Amerika duka sai sun kwashe sun bar Iraki. Wannan dammare su da ake yi da wani irin cuta da ake musu da kashe musu matasa yake nuna matasa na Iraki da na musulman duniya ba za su yarda ba. Kai tsaye su risalar da Amerika suke, wato hukumar Iraq yanzu wagga wadda ke ci ta farka, wannan yaƙi ya taɓa ta ƙwarai, tana goyon bayan Iran. Kuma cewar da take yi, su nuna wanda suke yi, Amerika yadda ta zo ta musu kato-kato da yaƙin da suka zo suka yaƙe Iraki, suka kashe musu matasa, suka dammare musu ƙasa, suka maida su baya. To wannan fa kawai an riga ta ƙare, kwashewa maza ta yanzu da su da Amerika ba wani shiri. Suna tura ma Amerika risala kai tsaye, wannan safara, babbar safara da suke da a Iraki da sojojin da suka aje da wane da duk wani munafici da na tsaro, ya ce kawai karewa za ta, kawai kwashewa za ta yi. Su Amerika su yanzu raba kaya za a yi, Amerika su tafiya su bar musu ƙasa, ba su ba su ba Amerika. Duk wani yaƙe-yaƙe da wani tashin hankali da wani munafurci da ake haɗawa ƙasashen musulmai da musulmai ake haɗa su, suka ce kuma Amerika su ne gaba, suke haɗa-haɗan nan, su ne masa'ulu, su ne wanda suke ɗaukar masa'ulancin dukkanin wani cutar jama'a da farraka mutane, rikita al'umma gaba ɗaya. Su yanzu sai riga sun gane wannan abu dole ne tsaye da ƙarin tsiya da dole ne ma ba za su yarda akan wannan al'amari ba. Dole ne ta kwashe kawai, kowa ya kwashe rabansa, kowa ya kwashe rabansa. Don haka wannan yaƙi ba wai za su ja da baya ba, su ba za su ja da baya ba, ce insha Allah duk wata cuta da arzikinsu da ake kwashewa sai abin nan sai ta zo ƙarshe. Wato in ka duba yadda yanzu 'yan Gabas ta Tsakiya, su Iraq da hukumar Iraq da Iran da saura su Putin, yadda suke sa a yi abin nan, kowa ya gane cewar America, Europeans da sauransu, zaluncin su ne ya yi yawa a duniya, ya yi yawan yawa. Kuma su kullum suke goyon bayan a zalunci mutane, a zalunci al'umma, ba za su yadda ba zana lafiya. In ka duba yanzu hatta malamai dole ne suka ce musulmai su kama ma Iran da addu'a, Allah ba su nasara akan wannan yaƙi. Wannan yaƙi yadda Iran ma take yin shi, da iko Allah sai ta yi nasara. Musulmai duka na duniya suna goyon bayan Iran ne, suna goyon bayan Iran ne, ko da ba su hito ba sun yi magana, a zuciyarsu su suna goyon bayan Iran me. Amma abin da yake tafiya dole ne abin ya kai ma duniya karo, ya kai ma ƙasashen duniya karo, yadda Putin yake kama musulmai. Putin duk da ba musulmi ne ba, wani irin mutum ne mai son a girka adalci, mutum ne wanda yake san shi yasa kan ƙasashen mu na Afirka kullum mutane suna cewa a riƙe Putin, a riƙe Putin. Su kuma Amerikawa da Europeans abin da suke so a raba kaya da Putin, don Putin zai kama ma mutane ne wajen neman inci da girka wani abu. Ba ruwan shi da abin da shahi addinin ku. Putin, ku yi musuluncin ku, ku yi addinin ku na Kiristanci, ku yi wani ne, ba ruwan shi, ba ruwan shi da dokokin ƙasar ku ko hukunci ko zai muku mulkin mallaka. Su ba su kowa mulkin mallaka ba, kuma ko su ban asali ma su masu kuɗi ne, suna da mai, suna da uranium, suna da gas. To ba su son komi, ba kamar irin sauran ƙasashen azzalumai suke ba, su France, su Ingila, su ba su da komi, suna zuwa su kwashe arziki ne kawai su cuci mutane, dan da arziki ne za su arzita kansu mai. Amma su da 'yan Gabas ta Tsakiya sun rage sun gane wannan yaƙi dole ne, wannan yaƙi su suna ganin kawai insha Allah gwanda a yi ta ta ƙare. In dai wannan yaƙi aka yi ta ta ƙare, to kawai 'yan Afirka mu mun sha, shi kenan, sai mu daɗa mu ma mu tashi tsaye. Allah ba mu sa'a da rabo, Allah sa a yi nasara.